ونستغفره. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ga Allah Ta'ala da ya haɗa mu a babban masallacin Dutse a jihar Jigawa a wannan yammaci na Litinin 26 ga watan Safar a shekara ta 1448 na hijirar Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, wanda shi ne 10 ga watan 8 a shekara ta 2026 a lissafin miladiya. Zamanmu na 142 a tattaunawa da lakcoci da darussa na jan hankali akan sunna da kuma tarihi da aƙidun masu inkarinta da matsayinsu dangane da ita. Har yanzu muna cikin tattaunawarmu akan iltizamin Sheikhul Islam Muhammad bin Abdulwahab da manhajin Ahli Sunnati wal Jama'a a babin aƙida, da cewa wannan bawan Allah Muhammad dan Abdulwahab bai zo da wani abu sabo a musulunci ba, bai kuma yi wata fahimta da ta fita daga fahimtar malaman musulunci ba. Dukkan abin da ya zo da shi yana tafe ne da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam da kuma fahimtar magabata. Abin da za mu ɗora, in ba ku manta ba, mun yi magana a makon da ya gabata akan matsayinsa dangane da takfiri, ko wato itilaƙi da sakin hukunci akan wasu matsaloli, cewa aikata kaza kafirci ne, da kuma bayyana cewa malam manhajinsa ba shine kiran sunan mutane da kafirta su ba, amma yana hukunci kamar da yake a cikin littattafansa akan abin da ya shafi wato ayyuka da mutane suka aikata, aiki na gaɓuɓɓan jiki ko furuci da mutum ya aikata. Mun ji kuma yadda matsayinsa yake dangane da kira ko roƙon salihai ko waliyai da neman agajinsu suna mace, a roƙe su akan abin da ba mai iko a kansa sai Allah, duk da suna mace ma dama babu abin da za su iya. To ya yi magana akan wannan, ya faɗi cewa duk wanda ya kyautata wannan irin abu, ya ce abu ne mai kyau, bayan kuwa ga ayoyin Alƙur'ani sun hana ƙuru-ƙuru kuma sun yi hukunci akan cewa aikata haka kafirci ne. To kuma aka yi wa mutum wa'azi da nasiha, aka tunkare shi da maganar, ya ƙi karɓa, ya magana ce, to irin waɗannan su ne in muka yi magana da su ake cewa kafirai ne, sun aikata kafirci. Amma wanda yake yin abu cikin jahilci bai sani ba, to ilmantar da shi za a yi a matsayin matakin farko. Duk dai wannan abun mun tattauna, kuma duk dan bayanin da kuma kore suka da masu ƙiyayya ga wannan tafiya tasa suke jefawa na ƙaryace-ƙaryace da ƙazafi. Ɗori akan wannan, inda za mu tashi yau shine magana akan dai wannan maganar ta takfiri.
Yadda yake da insafi da adalci da kuma amfani da ad-dawabit ash-shar'iyya, wato tsare-tsare da dokoki da ƙa'idojin shari'a a matsalar takfiri da matsalar ɓatar da mutane ko tafsiki, ko cewa wani ɓatacce ne ko wani fasiki ne, ko kuma tuhumar dai da ake yi akan cewa yana sakin baki, yana kafirta mutane, yana cewa kowa ɓatacce ne, kuma ɗalibansa sun ɗauki wannan abu, sun ɗau tsaurin ra'ayi da zafi, bal har iya ɗaukar makami akan mutane da ƙoƙarin kashe su da sauransu, kamar yadda duk dai ana faɗin wannan in aka tashi sukansa ko sukan makarantarsa, kamar yadda na san duk kun sani. To wannan yana daga cikin tuhume-tuhumai waɗanda ba za ka sami dalilinsu ba a cikin littattafansa. Kamar yadda na faɗa a wancan zama, kuma ina nanatawa cewa duk mutumin da yake so ya san menene Malam Muhammad bin Abdulwahab, waye shi, kuma me ya tafi a kansa, me yake kira zuwa gare shi, to zuwa zai yi ya ɗau lokaci ya karanta littattafansa daga farko har ƙarshe, da wasiƙu da ya rubuta zuwa ga ɓangarorin jama'a da garuruwa da al'ummomi da malamai, alƙalai da ya rayu da su, da ɗalibansa, tambayoyin da suka yi masa da irin amsar da ya bayar. Wannan kuma duk suna nan. In tarihinsa mutum yake so, zai iya samun manyan littafai da kuma matsakaita waɗanda suke da asala, wanda aka rubuta su musamman domin bayanin wannan manhaji nasa da matafiya tasa. Musamman a karanta tarihi, akwai tarihin Hussein ibn Ghannam al-Ahsa'i, shi ya rubuta da kansa a shekara ta 1220 da wani abu, kimanin shekara 6 bayan rasuwar malam da kansa. Ya kai tarihin ya kai har wato shekara 6 bayan rasuwar Malam Muhammad bin Abdulwahab. Shi ne littafi na farko wanda malam ne ya umarce shi ya rubuta tarihin wannan da'awa da kansa, kuma shi ɗalibinsa ne, Hussein ibn Ghannam al-Ahsa'i. Sunan littafinsa Tarihu Najd, Tarihu Najd, tarihin ariyar da ake ce ma Najd. Kuma kar ku manta mun yi magana akan in an ce Najd me ake nufi. Yawwa, Shi'a da sufaye in suka tashi maganganu akan Najdu, suna cewa ita ce ƙasar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi nuni zuwa gare ta, ya ce daga nan fitina take tasowa, saboda talbisi da tadlisi da rashin gaskiya. Najd guda biyu ce, akwai Najd ta Yamama, Najdul Yamama, ita ce ta Riyadh da ariyar nan Qasim da sauransu. In an ce Najd to ita ake nufi. Akwai kuma Najdul Iraqi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana ne akan Najdul Iraqi, ba Najdul Yamama ba. To su kuma tunda sun san mutane mafi yawa kawai Najdu suke ji an ce, ba su san wacce ce wannan, wacce ce wannan ba, sai su ce ai gashi nan, har ake cewa tsohon Najdu. To wannan shine abin nan. Allah da ya kyauta. Wannan littafin nasa, mutumin da yake son ya san tarihin malam ya ɗauki wannan littafi ya karanta. Akwai wani kuma Hussein ibn Asad da ya tashi ya tahzibin wannan littafin, tunda shi Hussein ibn Ghannam ya rubuta littafinsa ne faja'alahu masju'an kullahu, ya yi amfani da saja'i. Saja'i shine ka yi rubutu da Larabci, jumlolin abin da kake faɗa duk suna ƙarewa da wani harafi na musamman. Yau kamar da masu waƙe suke yi, ko waƙa ta ƙare da lam sai a kira ta lamiya, ko Ta ƙare da mimun, sai a ce mimiya. To kaga wannan kafiya ake kiranta. To shi kuma saja'i a cikin nasr, a rubuta ya ƙare da wani harafi. To shi Hussein ibn Ghannam haka littafinsa yake. To shi wani kuma Husaini amma ibn Asad, shi kuma daga baya daga cikin mu'asirun na yanzu ya zo ya rubuta, ya sake rubuta littafin, ya yi shi da larabcin da jama'a za su fahimta da sauƙi. Bayan shi akwai Unwanul Majd fi Tarihi Najd na Uthman ibn Bishir. Shi kuma ya yi rayuwa da daular Ali Su'ud ta biyu ta Abdulaziz, ba ta Turki kai, ba daular Muhammad bin Abdulwahab da Muhammad ibn Su'ud ba, ba wannan ya samu ba. Daga baya sosai ya rayu kuma ya rubuta. Malamai sun yaba wa littafin nasa akan cewa account ɗin da ya rubuta, ma'ana yadda ya rubuta tarihin, ya fi kyau kuma ya yi adalci wajen bayaninsa da maganganun da ya kawo da tarihi. In ka karanta littattafan manyan ɗaliban Malam Muhammad bin Abdulwahab, irin su Suleiman ibn Abdullahi mai Taisirul Aziz Al-Hamid, su Abdurrahman bin Hassan bin Muhammad bin Abdulwahab, ɗansa Abdullatif da makamantan waɗannan, duk za ka samu kowa a cikinsu ya rubuta tarihin malam da halayensa da ɗabi'unsa da yadda ya yi mu'amala da mutane. Don haka ba wai mutum ne da daga baya aka rubuta tarihinsa ya zama cewa waɗanda suka rubuta ɗin ba su san shi sosai ba. Rubutun da aka yi a kansa daga masoya da maƙiya, Allah ya yi yawa da shi. Tunda maƙiyan suna da yawa, kuma sai suka faɗi maganganu haka a sake, sun ɗauka ba za a yi bincike ba. Su kullum ba za su iya promoting abin da suke so su tallata ba sai da ƙarya, sai sun yi ƙarya da ƙazafi, abin da babu shi su faɗa. To wannan abin ya ja aka zabura, aka yi rubuce-rubuce na mai da martani akan waɗannan, kuma aka rubuta maganganu na adalci. Yanzu akan abin da ya shafi tsaurin ra'ayi ɗin nan da ake tuhumar Malam Muhammad bin Abdulwahab da makarantarsa da shi, na san akwai rubuce-rubuce da yawa da aka rubuta, sawa'un da Larabci da kuma yaruka daban-daban, da kowane yare dai mai ƙarfi mai tasiri a cikin mutane. Malaman wannan sun yi rubutu akan wannan lamari. Musamman ka duba dalilin shine duniya yanzu ta zuba ido akan babu abin da za ta yaƙa sai wannan tafiyar. Yawwa, da waɗanda ba musulmi ba, bi jami'i atyafihim, dukkan ƙungiyoyinsu, abin da ya dame su shine musuluncin nan da yake girmama sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin sun san shine haƙiƙanin musulunci. Waɗanda suka bi hanyoyi karkatattu, an san ba sa representing, ba sa wakiltar musulunci a komai da komai, saboda suna da wasu abubuwan da suke tafiya a kansu wanda ba mai asalin kawo addini Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba shine ya zo da su ba. Shi yasa zaka ga ba a damu da su ba. Amma wanda aka damu da su shine waɗanda suke kan tafiyar daidai da take zaka buɗe Ƙur'ani ka gani su ne suke kiran mutane zuwa ga wannan. Zaka buɗe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka ga abin da suke kira zuwa gare shi, kuma shine abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da malaman musulunci waɗanda aka san su su ne malamai daga tabi'ai da atba'u tabi'in da sauran a'immatul Islam suka tafi zuwa ga wannan tafiyar. To wannan abin yasa ake tuhumar wannan tafiya da cewa ita ce mai koyar da tsaurin ra'ayi da cin mutuncin manya da kafirta musulmi da kashe-kashe da ta'addanci da dai waɗannan kalmomi wanda makon da ya wuce mun yi zance akan kalmomi ne waɗanda babu ko ittifaƙi akan ma'anoninsu, ballantana a san kalma ɗaya da ake amfani da ita da wa ake. Ɗaya daga cikin, akwai masu kuma rubutu daga cikin mustashriqun, mutane kun san Western scholars, Waɗanda suka yi rubutu akan abubuwan da ya shafi Musulunci ana kiransu mustashriqun. Ko a wannan zaman namu dai mun yi zama adadi mai yawa na watanni akan mustashriqun da tattaunawa akan aƙidunsu. Kuma in ka je jami'o'i na ƙasashen waje, na ƙasashen Turai da Amerika musamman, za ka samu jami'o'insu suna da departments da ake koyar da Islamic studies sosai da ƙarfi, kuma da suna da marubuta da suka zo suka yi karatu a kowane fanni, suka rubuta shi da yarensu. Kuma babu wani littafi da yake mashhuri da ya magana akan wasu abubuwa da ba su da shi ba su ɗauka sun tafi da shi ba. Wasu sun kwasa harkar mulkin mallaka, sun kwashi littafai daga ƙasashen Musulmi, wasu kuma sun sa an saya musu, suna nan da su, kuma suna da masu bincike suna yi, tare da cewa akwai hatsari sosai mutum ya tafi hannunsu ya yi karatu, saboda galibinsu ko ba Musulmi ba ne, ko kuma Musulmin da an juya musu wannan tunanin, kuma irin wannan abubuwan za su koyar da mutane, musamman a zamanin yanzu da an riga an sassare Musuluncin, da abin da ake so a yi shi ake koyar da mutane. Shi yasa kullum muke nanatawa, yan uwa ɗaliban ilimi da masu wa'azi da manyan malamai, a himmatu wajen ba da kariya ga wannan wato aƙida ta Ahlus Sunnati wal Jama'a. Barin kowa ya sa bakinsa a ciki ba tare da ilimi ba yana cutar da mu akthara. Yawwa, ya kamata ya zama malamai su fito su tsaya a mahallin kuma su yi magana da ilimi da za a iya komawa a gan shi. Ana samun wasu masu adalci gwargwadon hali wanda suke yi, suna faɗi for the sake of knowledge suke yin abinsu. To za ka gansu suna zuwa su kawar da stereotypes da ake yadawa, wato surutai da ake yada su a kafofin yada labarai akan wannan tafiyar. Kun san sharrin yana da yawa a cikinsu, wanda idan mutum bai koma littafai na asali ba, to hakika za a cutar da shi. Saboda ƙoƙarin maganin wannan zancen, kuma na san insha Allah za mu dawo kansa, maganar kafirta mutane, maganar waging war da jihadi akan al'umma da kisa da kashe mutane in ba su yadda da abin da mai kisan ya yadda da shi ba. Wani daga cikin marubuta, ko in ce wata mata, ta rubuta wani littafi mai adalci da na so ku gan shi. Gashi yadda ta rubuta, sunan littafin Wahhabi Islam, Wahhabi Islam: From Revival and Reform to Global Jihad, sunan littafin kenan. Matar sunanta Natana J. DeLong Bas. Ta rubuta wannan littafi, na bi shi sosai, kuma na ga irin conclusion ɗin da ta bayar a abubuwa da yawa da ta tattauna a kansu dangane da rayuwa. Ta ba da sirar Malam Muhammad bin Abdulwahab, bal ta faɗa ma ƙuru-ƙuru cewa abin da ta yi niyya shine "I have sought to shatter the stereotypes of Wahhabi Islam." Abin da ta je ana faɗi a titi da kuma a social media da conventional media dangane da Wahhabism, niyyarta ita ce sai ta ji ƙwaƙwaf, ta koma zuwa ga asalin littattafai. Riyadh ta tafi ta zauna, ta yi bincike daga littattafan Larabci na asali, ta karanta, ta ga wasiƙun Malam Muhammad bin Abdulwahab, wasu na hannunsa ma da ya rubuta, wasu kuma littattafan da aka rubuta a kansa. Duk ta faɗi waɗannan abubuwa. To abin da na so in mu ji daga cikin wani abu da ta faɗa, wanda in aka ji daga wurinsu ƙila an fi gaskatawa. Na farko, ba Musulma ba ce, ko? Na biyu, a bincike ta yi, kuma objective bincike, ba wanda yake akwai wasu wani abu na son zuciya a ciki ba. Na'am, dan adam ne, kuma tunda Mutum ba musulmi ba ne, ba ka rasa wani wuri da zai jefa wata kalma da ba haka take ba. Amma dai a matsayinta, in ka ga mutum musulmi ya kasa faɗin gaskiya a abin da yake ƙiyayya da shi, amma kuma wanda ba musulmi ba ya zo ya faɗi abin da yake gaskiya ne, wannan kuma baya nufin duk wanda ba musulmi ba suna faɗin gaskiyar. A'a, mafi yawansu dama ba gaskiyar suka faɗa ba, bal wannan ɗin ne ai ya haifar da ta tashi ce wannan rubutun. Yauwa, zan karanto, akwai chapter da ta ware akan jihadi, ta tattauna concept ɗin jihadi a gun Muhammad bin Abdulwahab, yaushe ake yin sa, ya ma'anarsa da sharuɗansa da sauransu. To saboda maganganun suna da tsawo, conclusion ɗin kawai zan karanto mana. Amma kafin conclusion ɗin, akwai wata magana da ta faɗa a wannan littafin, shafi na 194, da tana kore tuhumar da ake wa wannan tafiya, ko cewa Malam Muhammad bin Abdulwahab ya karantar da militant extremism, yawwa, zazzafan ra'ayi, tsatsauran ra'ayi da wuce iyaka yana koyarwa. To shine take cewa, if militant extremism is inherent to Wahhabism, then this theme should dominate the writings of its founder and ideologue. In dai da gaske Wahabiyanci yana koyar da tsatsauran ra'ayi da zafin kai da makamantan waɗannan abubuwa, to wannan sunan, wannan abin ya kamata a gan shi ya yi dominating rubuce-rubucen shi wanda ya kafa tafiyar, Malam Muhammad bin Abdulwahab, ko a ga abin a rubuce sosai a cikin maganganunsa, wanda shi ne abin nan sahibul fikratul ula yadda ake cewa na Wahabism. Duk da kun san, kamar da muka ambata a baya, wannan tafiya ba sunanta Wahabism ba. Yawwa, manhajin Ahlus Sunna aqdamu min Muhammad bin Abdul Wahab. An fahimci abin? Yawwa, haka nan kuma ba sunanta makarantar Ibn Taymiyya ba. Amma tunda su masu ƙin tafiyar sunan da suka sa mata kenan, an gane? To shi yasa shi ma ita mai wannan rubutun take da wannan language ɗin dan a fahimci abin yadda ya kamata. To shine sai take cewa, the fact that it does not, tun da ku babu wannan abun a cikin rubuce-rubucensa, bai tallata wannan abun ba, suggests that more careful attention needs to be paid to when and how this term was used by Ibn Abdul Wahab and for what purposes. Dole sai an mai da hankali an kula, in dai bai fito shi ya faɗa ƙuru-ƙuru yana kira zuwa ga kaza ba, to kafin a yi masa hukunci da cewa yana tallata abu kaza, to sai an nutsu. In yi amfani da kalmar jihadi, to a ina yake nufi za a yi, kuma me yake nufi da ita, kuma yaushe za a yi amfani da ita? An fahimci abu? To mu karanta conclusion ɗin nata. Ku yi haƙuri, yau darasin namu haka zai zama. Wata gaskiyar baka kaiwa gare ta sai ka tafi gun makota, ko ba haka bane? Yawwa. A conclusion ɗin wannan chapter ɗin, ya kamata mu ji sunan chapter ɗin tunda ta sa masa suna. Wanda yake so zai iya neman wannan littafi a shafi na da ta yi magana akan jihad, shine chapter 5 nasa, Call to Islam or Call to Violence, haka ta sa abin nan ɗin, saboda wanda yake sha'awa zai so ya je ya karanta a chapter ɗin ya ga me haƙiƙa call to Islam ne Muhammad bin Abdulwahab yayi, ko call to violence kamar da ake faɗa yana yi. To a conclusion, bayan ta tattauna abubuwa masu ban sha'awa a ciki, ta ce, across time and space, the Wahhabis have been depicted as violent fanatics, wreaking havoc, death and destruction against anyone whom they considered to be unbelievers or associationists. Associationists tana nufin mushrikai.
Masu associating partners with Allah, shi take nufi. Ana cewa polytheism ko shirka, hada Allah da wani, ana kiransa kuma associationism. To ta ce yau tana cewa in ka duba tarihi, Wahabiyawa an suranta su a gun mutane, in ana ba da labarinsu ko ana faɗin magana a kansu, ana nuna su a matsayin wato masu tsaurin ra'ayi, shine violent fanatics, masu tsaurin ra'ayi ne, kuma sannan masu tsanani ta hanyar hatta da hankali, shine violence, ko duka ko faɗa ko kisa. Kun ga ai ko ina yana faɗi ko yawwa, a ce ai Wahabiya wannan aikin su kenan, yan ta'adda, yanzu nan zai kai ma hari. Kuma sai ka zo ka duba a al'ardul waƙi, ka rasa irin wannan zance. Babu wani malami da zaka samu yana kira a tashi aje a kashe wani. Wannan trend ɗin na jahilai ne ko da a cikin tafiyar, amma ba malaman tafiyar su suke kira zuwa ga irin wannan abu ba. Wai aikinsu shine wreaking havoc, ta da hankali, death, kisa and destruction against anyone whom they considered to be unbelievers. Kawai abin da suke faɗa dama, kasan wannan shi ake faɗa a ƙasashen Turawa, cewa su Wahabiya wannan aikinsu kawai in dai kai ba musulmi bane, kawai a kashe ka, a kashe infidels, a kashe kafirai, a kashe kaza da kaza. To shine sai ta ce this depiction clearly has no basis in the written works of Muhammad ibn Abdul Wahab. In ji ta, wannan abin da ake yadawa ake suranta masu wannan aƙida da shi, ta ce clearly has no basis, ba shi da asali, in the written works, in dai a takaddu, littattafai rubutattu ne na shi Malam Muhammad bin Abdulwahab, ta ce babu wannan a ciki, babu wannan a ciki. Domin wannan mata mai bincike ne da ta rubuta, ta karanta dukkan littattafansa kakaf ɗinsu wanda dai ake akwai su. Ta ce although he taught that monotheism should always be upheld and associationism must be eradicated, duk da ya yi kira zuwa ga a tabbatar da tauhidi, a gusar da shirka, ta ce violence and killing were not the prescribed methods for achieving these goals. Kun ji kuru-kuru cewa tashin hankali da kashe-kashe ba su taɓa zama hanyoyin da malamin ya rubuta a bi don a cimma wannan buri na wato tsaida tauhidi da kuma wato gusar da shirka ba. Babu shi. He always emphasized education and discussion as the appropriate means for calling people to monotheism. Duk abin da yake kira shine kullum yana ƙarfafa, yana jaddada, yana jan hankali akan ilmantarwa, karantarwa, tattaunawa, su ne hanyoyi da suka dace da za a kira mutane zuwa ga wannan wato tauhidi. Ta ci gaba ta ce rather than calling for violence and destruction, his writings on jihad were permeated with an emphasis on the importance of the preservation of life, human, plant and animal, and property, both human and material. Ta ce duk da ya yi rubutu akan jihadi, akwai littafinsa Kitabul Jihad, kuma ta karanta, yana da kyau mai son bincike a kansa duk ya je ya karanta wannan, menene maganar Malam Muhammad bin Abdulwahab akan jihadi. Ta ce duk da ya yi rubutu akan jihadi da sharuɗansa da muhimmancinsa da yadda za a yi shi, to amma rubutu ne da a cikinsa an rarratsa shi da abubuwa da suka shafi wato tabbatar da ƙarfafa muhimmanci na kiyaye rayuwa. Yawwa, shine abin take fice ce abin nan, duk waɗannan writings ɗin were permeated with an emphasis, an rarratsa su da abubuwa sun shigo cikinsu wanda aka mai da hankali akan muhimmancin kiyaye rayuwa, rayuwar ta ɗan adam, kai har plants, tsire-tsire, Da dabbobi da property da dukiyar mutane, both human and material, da duk wata dukiya, sawa'un ta ɗan adam ce ko kuma wato musamman tunda a lokacin akwai bayi, zai ce duk abin da ya shafi wato dukiya, sawa'un bayi ne ko kuma ƙasa ne, gidaje ne, abin hawa da sauransu, to duk ya mai da hankali akan wannan. Sai da ta kawo a can cikin discussion ɗinta a baya, ta ɗauko hadithin nan na Sahihin Muslim, ta fassara shi da Turanci, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Qatilu fi sabilillah", ku je ku yi yaƙi fi sabilillah, kuma farkon in kuka je ga al'umma, ku fara kiransu zuwa ga shahadatu an la ilaha illallah. Sai sun ƙi, sannan a sanya musu sharaɗin biyan jizya. Ai kun san wannan hadithin. In suka ce ba za su ba da jizya ba kuma ba za su musulunta ba, shine zancen yaƙi yake tasowa. To in kuma an zo yaƙin, ya faɗa, ya ce kar a kashe mata, duk in ji Manzan Allah sallallahu alaihi kar a kashe yara ƙanana, kar a halaka dukiyoyi, amma iya wanda ya fito yaƙi shi ne wanda za a yaƙa. Wannan shine jihadi a Islam, ba a zo a ta kashe mutane ba. Don haka ƙungiyoyi na tashin hankali ɗinin da aka samu daga baya na ta'addanci, wanda aka samu 'ya'yan musulmi suka karkace, suka bi irin waɗannan miyagun hanyoyi na sa bama-bamai a masallaci, har a zo masallaci fa, saboda sun riga sun yi hukunci ga masu masallacin cewa su ma kafirai ne, tunda sun yadda da abin da suka yi hukunci shine gwamnati da makamancin wannan. Adi kun san waɗannan. Na san waɗanda da suke 2014 zuwa baya, daga 2009 zuwa 14 a Najeriya, kun san abubuwan da aka yi. Yawwa, waɗanda suke da isasshen wayan da sun san me aka yi, za su iya tuna yadda ake ta tsoro da bama-bamai suke ta tashi. To duk wannan abun marubuta sun rubuta, sun liƙa wa wannan tafiyar ta Muhammad bin Abdulwahab cewa ita ce sababin waɗannan abubuwan da aka yi, wanda kuma duk hanya ce ta maƙiya suka rubuta da ƙarya don a nuna cewa wannan hanyar ita take producing masu wannan tunanin. Alhali kamar yadda za mu zo mu tattauna wannan maganar insha Allah, tana da zama nata na musamman, don littafai ma musamman aka rubuta akan tuhume-tuhumen da'awar Muhammad bin Abdulwahab daga 2001 har zuwa yanzu, me aka ce kuma me aka yi, da irin sharrace-sharrance da aka kulla, da irin waɗanda aka yi amfani da su a ƙasashe aka ɗora suka aikata wasu abubuwa, sawa'un waɗanda suka ɗora sun daga cikin musulmi suke ko ba daga musulmi ba, amma dai an ɗora su sun yi representing abin da ba shi ne aikinsu ba. Domin kun ga tafiyar waɗanda aka zo aka ce sun rushe gidajen nan ko gine-ginen nan dogwaye na New York ko a 2021, wanda daga nan ne wannan abubuwa duk suka canza. Aka zo aka ce an samu a cikin mutum 19 da suka kai harin, akwai mutum 14 ko 15 'yan Saudi Arabia. Wai a cikin wannan yanayin har aka tsinci fasfot ɗinsu. Wannan dai abubuwan duk kun san labarin da aka yi. Shikenan aka zo kuma duniya ta koma kan ya za a yi, suwaye waɗannan. Aka zo aka ce ai sai an bi manabi ɗinsu, maɓuɓɓugar wannan tunanin, sai an sheƙe ta gaba ɗaya, an nema an rasa. Shikenan aka Allah ya tashi jarraba su, sai kuma musuluncin, wannan abin da yake faruwa shi yasa musuluncin ya ta ƙaruwa, kuma aka yi ta musulunta na fitar hankali. Saboda me? Dama shi yaƙar musulunci strategy ɗan adam, ai bai san strategy Allah ta'ala ba, ko ba haka bane? Su hanyar da suka bi kenan. Tun daga nan kuma aka zo aka dirtse ƙasar Saudi Arabia, to ke ce kaza, ke kike producing kaza, dole sai an yi kaza. Ba dan Allah ya sa mutane ne mutanen nan masu hikima ba, da tuntuni da an gama da labarinsu kwata-kwata. Suka bi abubuwa a hankali, suka ce a to ku zo, mu ma ai an cutar da mu a wannan tafiyar, mu zo mu haɗa kai mu yaƙi abu. Wanda wani Congress member lokacin da aka yi wannan abin cewa washe gari a je a yi bom a kan Ka'aba, saboda wancan abun fa da ya faru. Daga suka ce a'a, mu ma abun ya dame mu, za mu yi maganinsa, a zo a haɗa kai a ga yadda za a yi. Shikenan abun ya lafa.
Kuma da yake dama an gina wasu abubuwan akan ƙarya da tuhuma da ba daidai ba, wannan dai duk ba mahallin tattaunawar su bane. Abin da nake so in faɗa shine, tun daga nan aka bazama ake ta rubutu na ƙarya akan tafiyar Muhammad bin Abdulwahab da sauransu. Za mu zo mu magana akan wannan shi na irhabin, magana terrorism, insha Allah, da zama na musamman da zami da rubuce-rubuce irin na su Bernard Lewis da ya rubuta. Insha Allah, mai yiwuwa mun samu dama mu zo da littafinsa. Ya rubuta 50 ne, na karanta shi tun muna Madina. Wani mutum ya zo umara, ya zo da shi, na karɓa zai tafi da shi, ban samu ko photocopy na ba, na karance shi kafin washe gari. Yana faɗar cewa in ana so a yi maganin mutane ba, duk da masu son faɗar hakan sun faɗa, sun rubuta, ƙila ma sun kafa hujja da maganganun wasu, amma in ka koma ka karanta abin da malamin ya rubuta da kansa, ba za ka samu wannan ba. Ta ci gaba ita wannan Natana, ta ce Ibn Abdul Wahab's writings reflect a constant emphasis on the importance of individual knowledge to be gained through education and the need for believing Muslims to be engaged in missionary work. A bracket ta ce da'awa.